Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana barka da warhaka. Yau da izinin Allah, kamar yadda muka yi muku alkawari, a duk sa'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana numfashi, za mu riƙa shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, wato As-Salafi Islamic Medicine Center, mu riƙa ainihin bayani dangane da wasu cututtuka da kuma yadda ainihin za a magance su. Yau da izinin Allah za mu yi bayani akan nau'i na ainihin aljani wanda ainihin malaman ruqya suka san, suke ainihin kiransa da aljinnul ashik. Yau akan wannan jinnu za mu yi bayani, ba don komai ba, don kasancewa irin wannan nau'i na jinnu ya ainihin wato addabi maza da mata, musamman ma mata. Da haka yawancin nau'uka na jinnu da muke fama da su, wannan jinnu ya fi ainihin wato cutar da al'umma. Kamin mu fara ainihin yi mana bayani dangane da ainihin yadda za ka iya gane cewa kana da nau'i na irin wannan jinnu, ko kuma kina da nau'i irin na wannan jinnu, ko da ba ki sani ba ko ba ka sani ba. So za mu so mu ainihin wato mu tunatar da mu akan cewa wannan bayanan baki ɗaya a ƙarƙashin As-Salafi Islamic Medicine Center ne. Kamin ki fara ainihin wato ci gaba da sauraron wannan bayani, kada ki manta ki danna ainihin inda aka rubuta subscribe ta ɓangaren ainihin dama, za ki gan shi a YouTube dinki. Sannan a ƙarƙashinsa akwai inda wato ainihin aka sanya wata kararrawa. To akan wannan kararrawa din kuma sai a danna akan wannan kararrawa din. Amfanin wannan kararrawa shine a duk sa'an da wato muka sanya sabon bidiyo za ku rinka ainihin samu. Sannan wannan subscribe din in ba a danna shi ba, sakonmu ba zai ma zo akan wayanku ba. Kada mu manta, wannan cibiya mai albarka As-Salafi Islamic Medicine Center, muna yin ruqya, kuma ainihin Lagos muke da ainihin zama a unguwar Agege. Idan mutum ya zo Agege ko Lagos ya zo Agege, ya tambaya ainihin wato Malam ainihin Muhammad Siraj As-Salafi. Da izinin Allah, duk wanda aka tambaya, da izinin Allah zai kawo ku inda muke. Ko kuma kamar yadda nambobi suke a nan a sama, ga wa'annan nambobi: 07039620000, sai kuma 07065022222, sannan kuma na ƙarshe 07016433333. Wayannan nambobin za a same mu a kai kai tsaye da izinin Allah, ko kuma akan WhatsApp. Kamar yadda ainihin na yi mana alkawari, za mu yi bayani akan abin da ya shafi jinnul ashik. Wato jinnul ashik wani nau'i ne na jinnu wanda yake shiga jikin mace ko namiji da nufin yana son wannan namiji din ko yana son ita wannan yarinya din. Bai mu karkata zuwa ga bayanan zuwa ga ɓangaren mata, sannan mu karkato kuma zuwa ɓangaren ainihin maza. Yawanci suna shiga jikin mata da nufin wai son wannan yarinyan ko wannan matan yasa suka shiga jikinta. Idan ya shiga jikinta, Sai zanto shi ne ke da ainihin wato control din ainihin gangan jikin gabaki ɗaya. Irin wannan jinnu na jinnul ashik yana shiga ne fuska biyu. Fuska ta farko, yana shiga ne ta ainihin karan kansa ba tare da ainihin turo shi aka yi ba. Ta yaya yake samun damar shiga irin wannan hanya din? Yana amfani da damar da ya samu ta hanyar idan mace tana yawan fitowa a cikin gida tsirara, abin nufi daga ita sai ainihin wato zani a ƙirji, ko tana fita kofan gida ko waje babu dankwali a kanta. To idan mace tana yawan sake jiki, to jinnu, irin wannan jinnu yana samun daman shiga jikinta. Yawan sauraron ainihin wake-wake yakan sa ainihin irin wannan jinnu ya samu daman shiga, da kuma bayyana ainihin tsiraici. Mace ta sanya tufafi amma kuma a tsirara take, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Sinfani min ummati la yadkhuluna aljannata wa la yajidina rihaha." Wato siffofi daga cikin al'ummata guda biyu ba su babu aljanna, ba za su shanshani kanshin aljanna ba. Tazaransu da ainihin tsakaninsu da aljanna ana samunsa tazara kaza da kaza, haka manzo Allah ya ce. Mu ɗauki nau'i na biyu, ko nau'i na farko mu yi bayani domin shi ke da alaka da wannan darasi. Annabi ce: "Nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ga irin wa'annan matan, wato ta sanya tufafi amma kuma tsirara take, tana karkatarwa domin ita karkatacciya ce. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, kawunansu kai ka ce tozon rakumi ne wanda yake a karkace. To wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama razanarwa da ya yi a ciki. To kuma idan mace ta ji irin wannan hadisi amma ya zanto ba za ta iya wato aiki da wannan hadisi ba, to sai zanto sai Allah subhanahu wa ta'ala sai jarrabe ta ta hanyar kuma jinnu. Idan ya ga irin siffar jikinta, shape ɗinta ya fita, ya fito, wani ma gadon bayanta a waje, wani ƙirjin, wata kirjinta a waje, wata abubuwan dai sun bambanta kala-kala, sai ka rasa daga ina za a fara. To wannan yakan sa ainihin jinnul ashik, irin wannan nau'i na jinni, ya shiga jikin mace idan tana bayyana tsiraici ko kuma tana yawan sauraron waƙa. Nau'i na biyu a taƙaice, kasancewa babu lokaci. Bangare na biyu, irin wannan jinnul ashik ana iya turo shi ta hanyar sihiri. Ta hanyar sihiri. Idan wannan jinnu zai shigo ne ta hanyar sihiri dai, idan ya shigo kuma da nufin soyayya zai shigo. Idan ya shigo, yaya ake iya gane ta da nufin soyayya ce? Za ki kwanta, ki ranka ainihin mafarki. Ki kwanta ki mafarki cewa namiji na saduwa da ke a cikin barci. Alama ta farko kenan. Duk sa'an da kika kwanta, za ki ga cewa wato namiji yana saduwa da ke, da rana ne, da daddare ne. Sanadiyan wannan sai a wayi gari duk wani namiji da zai zo neman ki aure, sai ki ga ba kya ainihin wato son magana, a yi miki maganan aure. Saboda shi wancan jinnun ba laifinki ba ne, wancan jinnun da ke jikinki, to shi ne yake fusata ki ko kuma yake sanya ki na rashin son ki yi aure. Idan aka ɗauko miki maganan aure, kina ganin, sai ki ce, "A maganan aure, ni dai ni kan ba zan yi aure ba, ni ba zan yi aure ba, ni ba zan yi aure ba." To yawanci idan ka ga mace tana yawan yin wannan bayani, to akwai jinnu jikinta yawanci, ban ce duka ba. Idan mace tana da irin wannan, akwai jinnu a jikinta wanda ainihin yake hana ta yin aure din. A wasu lokutan ma lokacin da take wannan bayanin ba ita ce take magana ba, jinnun ne ke fitowa yake bayani da harshenta, Sai ku ji tana muku maganganu na rashin kunya, tana wa iyayenta maganganun rashin kunya, ita dole ne sai ai mata aure, ita kaza da kaza ne, ai ba auren ba dole ba ne, a bar sai lokacin ta yayi, aure sai lokaci ne. Ire-iren waɗannan kalmomin sai su rinka fitowa a bakinta. Wata kuma namiji zai zo neman ta da aure, karon farko za ta amince, ya zo yau, ya zo gobe, ana hira. Idan maganan ya kai ga wato da gaske, ta tabbatar cewa wannan jin ya tabbatar cewa wannan saurayin da ke zuwa da gaske ne aure zai yi. Daga nan sai ya rinka ainihin taso mata a jikinta, sai ya rinka tasowa. Wani lokacin ya zo, idan namijin ya zo ko saurayin da ya shigo gida, sai ya sallama, wance ya zo, sai ta ki ta fitowa. Wani lokacin sai ta fito ta ce kaina yana ciwo, ina fama da ciwon kai. To ba ciwon kan ba ne, jinnon ne ya sanya mata wannan ciwon kan don kada ta tsaya ta yi hira da kai. Sai ta koma cikin gida, duk maganin za ta sha sauƙi za ta samu, daga baya sai ya dawo. A je asibiti, a je a gwaji, a je a yi gwaji, a ce ba ga komai ba. A je kemis a sha magani, ba ga komai ba. A je wurin dauri a sha magani, babu ainihin wato babu wani natija. Yaya abin yake faruwa? Abin yana faruwa ne ta fuskar wani lokaci, a lokacin da idan ya zanto aiko jinnun aka yi ko kuma a shi ne ya shigo, duk dai baki tafiyan ɗaya ne, abin da zai yi aiki ne ɗaya, amma mu'amala da irin wannan jinnu yana da wahala idan turo shi aka yi. Aiki ɗaya zai zo, shi ne zai hana ki aure. Idan ya samu dama, wannan damar yana samu wannan damar ta fuskar yadda wata rana namiji zai zo yana neman ta da aure din, wato wanda ya zo neman ta da wannan aure din, sai ta rinka ganin shi kamar fuskarsa kamar fuskar jaki ko fuskar ainihin wato wani zaki ko da sauransu. Haka za ta rinka masa wannan galo gani, ko kuma da ta gani sai gabanta ya faɗi, da ta gan shi sai gabanta ya faɗi, sai ta koma. Wani lokacin ba a lokacin da ta zo din, ba jinnun ba zai yi amfani da ita ba, sai yi amfani da shi saurayi din, sai ya fada jikin wannan saurayi din, sai ya fusatar da ita. Lokacin tana cikin hayyacinta kenan, sai shi saurayin sai ya fusatar da ita. Daga nan sai ta ainihin ta hasala, sai ta shiga gida. Lokacin da ta shige gida, shi ma ya juya sai ya rabu da saurayin. Kin ga daga nan ya raba ki da shi kenan. Daga nan ya raba ki da masoyinki. Waye jawo? Ke ce sila. Fitowa tsirara, yawan sauraron waƙoƙi da sauransu, yawan barin gashi a waje, musamman wurin biki da sauransu. To wannan ɓangaren abin da ya shafi budurwa kenan, saboda lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi bayani filla-filla ba. To irin wannan, kamin mu shiga ɓangaren ita matan aure, irin wannan idan namiji, wato idan jinnu na cikin irin wannan matar, sai zanto samun aurenta sai wahala. Wani jinnun zai iya baki dama ki yi aure din, amma tun da yana jikinki to kuma ba za ki haihu ba. Idan an dage da addu'a kenan, aka yi nasara a kansa, sai ya ba da dama a yi aure din. To amma wurin haihuwa kuma sai gagara. Kamin mijin ke sadu da ke, sai sadu da ke. Wani kuma sai ya ƙyale sai mijinki ya gama saduwa da ke, kin kwanta, kamin da safe ki yi wanka, ko kuma kamin ki yi wanka, ko kuma bayan kin wanka kin kwanta, da safe ana tunanin kamin a ce 24 hours maniyin da ya shige jikinki din zai ratsa jikinki ya iya yi tasiri. To sai ya zo ya sadu da ke daga nan a wannan lokacin, shi ma jinnu din sai sanya na tasa maniyi, sai zanto ya lalata wancan na mijinki. Ba za ki iya ainihin samun juna biyu ba. Wannan kenan. Daka duk sa'an da kika samu da ki ɗauki ciki, Ya zanto za ki iya ɗaukan ciki, sai shi ma ya sadu da ki, sai wannan a rasa. Wani ketan, wani muguntan sai ya ƙyale ki, cikin ba zai zube ba. Wato ainihin ba zai ƙyale ki, mijinki na saduwa da ki, shi ma yana saduwa da ki. Sai kin zo wato kin samu juna biyu, wata 1, wata 2, wata 3, ba zai wuce wata 4 ba sai cikin ya zube. A wannan lokacin kamin ya sadu da ki, kamin cikin ya zube zai sadu da ki ne. Yana saduwa da ke da kwana 1 kwana 2 sai ga cikin ya zube. Baya wuce wata 4. Duk abin wato zubewan ciki da ya shafi jinnul ashik baya wuce wata 4. Wata daga sati 2 ne sai ga cikin babu shi, wata ainihin wata 1 ne, wata wata 2, wata 3, baya wuce wata 4. Idan ya wuce wata 4 zuwa wata 5 zuwa wata 6, to ba jinnul ashik ba ne, wani abu ne daban. Ko dai ta ci wani abu ko ta sha wani abu wanda take so ta zubar da cikin da kanta. Wannan kenan. Wannan shine alama da ya shafi wato alamomi na jinnul ashik wanda yake wato batini, wato a cikin mafarki, a barci, kadan daga ciki kenan. Zahiri kina zaune, daga cikin alamomin da ake iya ganewa yawan ciwon kai, rabin barin ciwon kai. Sai ce tana jin ciwon kai gefen nan, wata ta ce nan, wata ta ce tana ji a nan kaman kanta ya fado, wata ji kaman keyanta tana jin ciwo, baya ciwon gaba ɗaya. Alama ta farko kenan. Alama ta biyu, yawan faduwan gaba, gabanta na yawan faɗuwa. Alama ta uku, saurin fishi, saurin fishi. Alama ta huɗu, rashin son haske. Alama ta biyar, yawan ciwon mara, yawan ciwon mara. Alama ta shida, yawan kasala. Alama ta bakwai, yawan barci da dai sauransu. Alamomin suna da yawa, kamar ne na bayani, alamomi suna da yawa. Ta wannan ɓangare din, idan ɓangaren yawan barci, to sai saki kina yawan barci, yana shafan maza, yana iya shafan maza. Idan namiji na da irin wannan jinnu din, shi ma sai zanto ba zai haihu ba, sai sa shi yawan kasala, sai ya sa shi matsaloli daban-daban. Domin irin nau'in na jinnul ashik ɓangare ɗaya nake bayani. Akwai ɓangaren da yake iya sa ka yawan bacci, namiji ya zanto mai yawan bacci, sai zanto kasuwa ma ba zai iya fita ba, aiki ma ba zai iya fita ba, sai ya raba shi da aikinsa. Idan da mai ruqya zai hadu da shi ya yi masa ruqya, idan da zai bayyana sai ce ai kaunan shi yake yi, baya son ya fita ko ina, yana so ya huta. To ya huta ga iyali, ya huta zai ci, ya huta zai sha, ya huta zai tufata, zai ainihin tufatar da kansa. To duk wannan ba matsalan shi ba ne, shi dai kawai ya shiga jikin dan adam ya cutar da shi da nufin soyayya. To idan mace tana da irin wannan matsaloli, za ta samu matsala. Haihuwa sai gagare ta, haihuwa sai gagare ta, a shiga a fita. Idan ba sa'a aka yi ba, sai a riƙa shiga bokaye, a shiga a buga a buga, buƙata bai biya ba. Ba inda ake komawa sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alamomi suna da yawa kamar da na bayani. Yawan ainihin irin abubuwan misalai ko ainihin alamomi din suna da yawa, amma mu yi bayani dangane da jinyansa a taƙaice ga wacce take ganin za ta iya jinya da kanta ko wanda ke ganin zai iya jinya da kansa. Abin da ake buƙata na farko, ana bukatan yawan karatun Alkur'ani. Ki zanto mai yawan karatun Alkur'ani akan tsarki. Musamman ana son mai wannan cuta din, mai wannan matsala din, wacce take da fama da irin wannan matsalan, ta rasa wai sace an yi mata ne, sihiri aka yi mata, ko dai menene, jinal ashik ne. Wancan ɓangare tun da aka turo ta sihiri, da wannan ɓangare da wanda ya shigo ba ta hanyar sihiri ba, da kansa ya shigo saboda dalilin kin ba shi dama ya shigo ba tare da Wato kin samu kariya ba, wato kin bayyana tsiraicinki, dalilin tsiraicin ya samu dama ya shiga jikinki. To ana bukatan ki yawaita karatu Alkur'ani, musamman kullum ki saurari Suratul Bakara. Kullum ki saurari Suratul Bakara, ko kuma a samu mai ruqya a kullum ya zo ya karanta miki Suratul Bakara kullum. Bayan Suratul Bakara sai ya karanto Suratul Yusuf daga ayata 23 zuwa ayata 43, aya 23 zuwa ayata wato 43. Sa'an nan Suratul Nur, Suratul Nur kuma daga aya ta 3 zuwa ainihin 19, aya ta 3 zuwa ainihin aya ta 19. Sannan akwai ayatul harki wal azab, ayatul harki wal azab, wanda malaman ruqya sun san da wannan. Duk wani malamin ruqya idan matuƙar ya kware akan ruqyansa, ba sai an ce da shi aya kaza ko aya kaza ba, saboda so tari sai kaga kayi bayani kuma sai a tambaye ka wai wani ayoyi ne kaza da kaza. To malamin mai ruqya kamata ya je karanci kayan harkar ruqya ya san su. Da haka muke bayani, idan aka ce ayatul harki wal azabi sanannu ne ga wurin malamin ruqya. Da haka duk malamin da bai san waɗannan ayoyi ba to ya hakura da harkar ruqya. Sa'annan akwai ayoyi na gaba, akwai ayatul khawfi wal isti'ana, ayatul khawfi wal isti'anati billahi. Wannan ayoyi su ma sanannu ne a wurin malaman ruqya. Ana bukatan ga dukkan wanda idan ba ki san wa'annan ayoyi ba, sai ki je malami, nearest malamin da ke kusa da ki wanda ya san harkar ruqya, ya rubuta miki, ya rubuta miki. Sa'annan akwai ayoyi da kuma ake kiransa ayatu mahabbatillah, ayatu mahabbatillah. To wannan ayoyin ana buƙata a karanta wa mara lafiya. Sa'annan Suratul Rahman ita ce ta ƙarshe, za a karanta Suratul Rahman. Wato wannan Suratul Rahman bayan an karanta akan mara lafiya din, to ana bukatan kuma a samu ruwa. Idan da hali a samu ruwan Zamzam, idan da hali a samu ruwan Zamzam da kuma ruwan sama da ruwan ainihin teku, wato ainihin wato na ainihin wato sea kenan, sea water mai gishiri gishiri. Sannan a samu na ainihin wato na rijiya, sai a hada su, sai a karanta Suratul Rahman ga baki ɗaya a ciki, sai mara lafiyan ya yi wanka da shi. To da ya yi wanka da shi, da izinin Allah zai samu ainihin waraka. Bayan wannan ayoyin da na bayani, akwai wasu ayoyi kuma daban, wani salo kuma na ruqya daban, wanda ayoyin ayatul ruqya ga baki ɗaya dukkan wani mai ruqya ya riga ya san su, tun daga Fatiha zuwa Nasi, waɗannan ayoyin ayatul ruqya. A cikin ayatul ruqya, idan mutum ya ɗauki littafin na Asarimul Maslul Litasaddi Lisahratil Ashrar na Wahid bin Abdussalam Bali, idan ya ɗauko wannan littafi din, ya bi salon yadda wannan malamin ya to ya tsara ainihin wannan littafi din, ko kuma ya samu wannan littafin da muka rubuta, Hidayatul Haq fi Ibtal Sihri wa Tardi Shaitanir Rajim. Gashi kamar da kuka gani, mu muka rubuta wannan littafi. Na rubuta wannan littafi na a 2007, Hidayatul Haq fi Ibtal Sihri. Gashi kamar da muke gani, yawwa, za mu gan shi. Idan muka same shi, insha Allah zai taimaka mana. Hidayatul Haq fi Ibtal Sihri wa Tardi Shaitanir Rajim. Zaka ga ainihin, za mu ga sunana a nan wurin, gashi Muhammad Siraj bin Abdullah, gashi kamar da muke gani. Insha Allah idan aka same shi wannan littafin, ko kuma a samu ainihin Asarimul Maslul na ainihin Wahid bin Abdulsalam Bali. A cikin wannan littafi a nan ma mun yi bayanan su, akwai ayatul maut da sauransu wanda ainihin muka fitar da su ga baki da ayatul harki. Duk waɗannan abubuwan da muka yi bayani baki ɗaya suna a cikin wannan littafi. A cikin wannan littafi, idan aka ɗauko ruqyan, ana tahowa dangane da mace da take da ainihin ko namijin da ke fama da ainihin aljinnul ashik. To mai ruqya idan ya ɗauko ayoyin, akwai aya a cikin Suratul Bakara mai lamba 110, Shine wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman ila akhir al-aya. To wannan aya din idan ya tashi ruqya ya cire wannan aya daga ciki, idan ga ainihin wanda ke fama da jinnul ashiq, kada ya karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Idan ya karanta wannan aya din, to wannan aya ba taimakawa mara lafiyan zai ba, zai cutar da mara lafiya ne. Duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ainihin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Amma dai bisa ga ka'idoji da kuma nau'uka na wato yadda ake ruqya, wannan aya din idan ya shafi jinnul ashik ba a karantawa, ba a karanta shi, tsalle barinsa ake yi. To sai a ɗauko wata aya a cikin Suratut Taghabun, a ƙarshen Suratut Taghabun, ko kuma in ce ainihin farko farkon shafi na farko, kasan shafi: ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu, har zuwa ƙarshen wannan aya. Wannan ayoyi guda biyu din sai ka sanya shi a madadin wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Kasancewa wattaba'u idan aka zo karatunsa ana maimaita shi ne su bakwai. To wannan aya din idan aka kawo shi a madadinsa, shi ma su bakwai za a karanta shi. To haka din za a rinka yi har a samu lafiya da izinin Ubangiji. A bayan nan, a ƙarƙashin hanzari ba gudu ba, magani akwai magunguna. Idan za ka iya karanta wa'annan ayoyin da kanki kina amfani da shi, ko za ka iya karanta a kanka kana amfani da shi, to madalla. Akwai magunguna kuma da ake hadawa domin samun waraka daga wannan matsala din. Idan ba ka iya karatu ba, je ka samu wa'annan magunguna din ka jarraba su da izinin Allah. Ko da ba a san malamin ruqya ba, ka tsaya akan wannan magunguna da izinin Allah, nan ma kada za ka iya dacewa, za ki iya dacewa da izinin Allah. Na farko a samu miskul aswad, a samu miskul aswad wato bakin miski. Sannan na biyu a samu almiskul ahmar wato jan miski. Na uku a samu almiskul abyad, a samu farin miski, miskul abyad, a samu farin wato miski. Waɗannan guda uku. Sannan na huɗu sai a samu kusdul hindi, wanda muke cewa kisdul hindi. A samu kusdul hindi, akwai mansa akwai garinsa. Mansa waɗannan baki da mayuka ne. To man kusdul hindi za a samu. Idan aka samu, akwai man da ake kiran shi ainihin man gelo. Man gelo akwai mai kyausa wanda muke kiran shi, turawa suke kiran shi castor oil, castor oil. To idan ka samu man gelo ko shi castor oil din, cokali ɗaya za a yi amfani da shi. Za a ɗauko cokali ɗaya a hada a cikin waɗannan haɗi din. A ɗau sa'an a samu man habbatu sauda na kamfanin Himani, gashi a bayana, kamfanin Himani, sai a samo shi, a samu cokali 21 a hada a cikin wannan haɗi din. Sannan a samu man zaitun irin wannan, ko kuma ainihin Alfusul da sauran kaloli na man zaitun. Amma ko da yaushe muna ba da shawara kada a yi amfani da wannan ƙananan kwalaben da ake ɗurawa daga Kano din, kada a yi amfani da shi. Ko dai ka saya wannan Silin One, ko kuma ka saya Alfusul wanda ke cikin Silin One, kwalba ne mai kyau wanda ke da bayi wato babu ainihin almundahana a ciki. Wannan man zai abata sauda kuma shi kuma cokali 17, sai a hada su gabaki ɗaya. Abinda na manta na lissafi shine ɓangaren almiskul ahmar, jan miski, to guda bakwai za a yi amfani da shi. Amma shi miskul aswad kwalba ɗaya ne, miskul abyad shi ma kwalba ɗaya ne za a yi amfani da su. Sai a hada su a wuri ɗaya, a juya su, a cakuda su da kyau, sai a karanta masa Ayatul Kursi su bakwai, Kul huwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku, a rinka shafawa tun daga sama zuwa ainihin kasa da safe kenan. Sannan kuma kamin a kwanta za a kuma shafa kamin a kwanta, so biyu kenan a yini. Da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah za a dace. Dangane da masu buƙatar ruqya, kamar da ne bayani, muna nan Lagos, za ku iya tuntuban mu, za mu ainihin mu ba ku shawarwari.
Idan ya kama ku zo, za mu iya ba ku dama ku zo, amma mu sani, mu a nan ba mu da masauki inda za mu ajiye mara lafiya, sai dai ba shi matafiyin ya zanto yana da inda zai sauka. Idan kuma ana bukatar mu je ne inda mara lafiyan yake, a duk inda yake, da izinin Allah muna iya zuwa. Matukar muka yi yarjejeniya da ainihin shi ainihin wakilin mara lafiya din, za mu iya ainihin zuwa. Kuma da fata kuskuren da muka yi Allah gafarta mana, wanda muka dace da mu da ku kada Allah subhanahu wataala ya sanya mu da shi a cikin mizani. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar mu kuma Allah ya kara musu lafiya. Musamman muna cikin lokaci na coronavirus, wannan cuta din babu shakka tabbas akwai wannan cuta din. Ba ko ba komai a nan Najeriya mun ga irin mamatan da ainihin aka rinka wato binnewa, sannan ga ainihin babba daga cikin wato fadan shugaban kasa, wato Malam Abba Kyari, shi ma Allah ya masa rasuwa, da sauran ainihin waɗanda suka rasu, musulman da ke ciki Allah ya sa su yi shahada. A fadin duniya baki daya, duk inda musulmi yake wannan abin ya shafe shi har ya kai ga ainihin ajalinsa, muna fata Allah ya sa sun yi shahada. Waɗanda kuma abin ta shafe su har yanzu suke cikin jinya, Allah ya ba su lafiya. Kasashe an rufe masallatai, ba a sallan jam'i, ba a sallan juma'a, ba a tarurruka. Tafsiri a watan Ramadan ma yanzu sai yanda Allah ya yi. Ga haramin Makka sun sanar babu ayin itikafi, babu sallan jam'i, babu, babu, babu. To Allah ya kawo mana karshen wannan. Wannan ainihin laifuffukanmu ne, laifuffukanmu ne, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana ce da mu barna da laifuffuka sun wato fansama, sun yawa a ban kasa. Laifuffuka, zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Laifuffuka ne na kan ruwa, teku ana yi, a kan tudu ana saba wa Allah. To wannan sai Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe mu da wata cuta da zai sa mu koma ga Allah. Yau Allah kadai a cikin wannan cutan, Allah kadai ya san adadin mutanen da suka sauke Alkur'ani, adadin mutanen da suka tsaya a cikin gidajen suka baiwa, suka bada kulawa ga iyalansu, adadin mutanen da ainihin suka zauna gida suka rinka wanke-wanke na kwanukan iyalansu, adadin mutanen da suka tsaya gida suka bada ainihin attention ga ainihin 'ya'yansu da ainihin gidajensu, gidansu. Wannan ba tarin lada aka wasa aka yi ba. Ashe kenan coronavirus ya kawo alheri kuma ya kawo sharri. To alherin da ke ciki Allah ya tabbatar mana, sharrin da ke ciki kuma Allah ya tsare mu. Allah ya raba mu da wannan cuta din. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.